Tinubu ya yi gadon matsaloli masu tarin yawa wanda a shekara ɗaya ba zai iya warware su ba, in ji Sarkin Kano Sunusi Lamiɗo Sunusi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. Idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka, ku danna mana subscribe da ƙararrawa. A labaran namu za ku ji cewa Sarki Sunusi ya yi wani tsokaci akan mulkin da Bola Ahmed Tinubu yake gabatarwa. Ya ce Tinubu ya yi gadon matsaloli ba zai iya warware su cikin shekara ɗaya ba, in ji Sarki Sunusi. Mai martaba Sarkin Kano na 14 da na 16, Malam Sunusi Lamiɗo Sunusi, ya yi kira ga 'yan Najeriya da su zama masu kyakkyawan fata da kyautata zato, domin shugaban ƙasa Tinubu ba zai iya gyara duk matsalolin da ya gada cikin shekara ɗaya ba. Sarki Sunusi ya bayyana haka ne a cikin wani jawabi da ya gabatar wajen babban taron tattalin arziki da zuba jari a jihar Rivers na shekara ta 2024 wanda aka gudanar a garin Fatakwal, babban birnin jihar. Ɓarnar da aka yi a Najeriya a shekara 10 da suka gabata ba za su gyaru ba a wata 6 ko a shekara ɗaya, in ji shi. Malam Sunusi Lamiɗo Sunusi ya ƙara da cewa hatta wasu wahalhalun da ake fuskanta za su ɗau lokaci wajen shawo kansu game da tattalin arziki, kuma matakan da gwamnatin take ɗauka da ke haifar da tsanani kamar cire tallafin man fetur sun zama wajibi ne matuƙar ana son a samu abin da ake buƙata. A cewar Sarki Sunusin, wanda yake tare da tarin shi ma kansa matsaloli da ya fuskanta wajen naɗa shi, inda aka samu balahira tsakaninsa da ɗan uwan nasa, ko in ce ɗan uwan nasa dai ko surukinsa, wato Aminu Ado Bayero. Sarki Sunusi dai ya ci gaba da bayaninsa cewa ya jima suna tattaunawa akan shugabannin baya da su cire tattalin ko su cire tallafin man fetur, wanda hakan bai yiwu ba, har ta jefa ƙasar da ciyo basussuka daban-daban, wanda a yanzu haka tattalin arzikin Najeriya ya karye, ba a ma san inda ya dosa ba, amma ana iya bakin ƙoƙari wajen shawo kansa, in ji shi Sunusi Lamiɗo Sunusin. Wannan dai al'amari mutanen Najeriya na ganin cewa su dai ba su gani a ƙasa ba, sannan an jefa mutane a cikin wahalhalu, wanda maganar da ake ta yi akan cewa a cire tallafin man fetur ba ta haifar da ɗa mai ido ba. Wannan ce suke ganin cewa gwara ma a dawo da tallafin maimakon a ce an cire shi. Tunda har yanzu man fetur ɗin bai sauko ba, kuma kayan masarufi ba su sauko ba, kuma babu wani aiki na a zo a gani da aka shimfiɗa domin maye wannan gurbi da aka karɓe kuɗaɗe da sunan cire tallafin man fetur. Mutanen Najeriya dai na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan magana da take faruwa kuma take yawo a shafukan sada zumunta. Idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye.